To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Akwai wasu abubuwa da suka faru da Sadiya Haruna ta yi shi a jiya da daddare. Ta yi faɗi wasu abubuwa kuma ta saki wani update mai zafi wanda mutane suka yi Allah wadai da ita, kuma suka yi Allah wadai da mijin da yake aurenta. A matsayinsa na wanda yake auren da duk abin da Sadiya Haruna take yi yana ji kuma yana gani, tunda shi ba makaho bane ba, sannan ba kurma bane ba. Hakan ne isa aka yi masa Allah wadai saboda iya tana ƙarƙashin sa amma take wuce gona da iri, wanda ko abin da take ko mara aure ba za ta ko kuma mara iyayen da ba ta da uwa ba ta da uwa duk ba za ta ba. Aurenta bai sa ta hankali ba, sannan aurenta bai sa ta nutsu ba. Kaga ko ai ba za ta taɓa nutsuwa ba. Duk mutum da ta yi aure ba ta nutsu ba, ta yi aure ɗaya, biyu, uku har zuwa huɗu ba ta nutsu ba, to fa ba fa za ta nutsun ba. Ba kuma ne sa Sadiya Haruna ba take wasu abubuwa ba, ba tana ganin saboda tana da kuɗi a nata duk wanda zai aure ta ba za ta aure shi ba saboda wani abu ba. Ta san duk wanda zai aure ta gani take kawai don kuɗin ta ake auren ta. Hakan ne yasa take sheƙ ayata bisa yadda ta ga dama kuma yadda take so. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da taɓa mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Fatima Makamashi ta yi Allah wadai da rayuwarta kuma ta yi tir da ita kuma ta yi tir da halinta bisa yadda ta kife wani suna da wasu hotuna da lambar ta, take cewa duk mutumin da yake buƙatar Zarmalulu ya ɗauki lambar ta yi mata magana, ya follow ɗinta a account ɗinta, za ta same shi duk inda yake. Kuma abin da ya ƙara ƙonawa jama'a da kuma abin ya ƙara hatta samun mutane da a cikin zuciyarsu ba komai bane ba, bisa yadda da aurenta da igiya uku akan take wayannan abubuwan, kuma mijinta duk abin da take yi yana ji kuma yana gani, amma saboda ta mai da shi akuya, doki, tinkiya, ya kasa ce mata komai. Wannan dalilin ne yasa Fatima Makamashi ta ce gaskiya duk inda ake neman yar hau kuma yar tsaya, to fa Sadiya Haruna ta wuce nan. Duk iskancin G-Fresh, abin da ya kalla ta wuce haka, shi yasa ga ba zai iya zama da ita ba, dole ya rabu da ita ko dole ya sake ta, bisa yadda ya fahimci duk iskancinsa da shigar duniyarsa ita babarsa ce. Dama mutane suna faɗa sun ce duk iskancin G-Fresh to Sadiya Haruna ta haife sa. Aka dinga karyatawa, aka dinga musanta wannan maganganun ta kowane ɓangare, amma yanzu tabbas gaskiya ta fito kuma gaskiya ta yi halin nata. Babu wanda ya kai Sadiya Haruna iskanci ko a mata sai an tuba, balantana kuma a maza. A maza ma ta yi fice, balantana kuma a ɓangaren su na mata. Sadiya Haruna ta fito ta faɗi wasu maganganu masu ɗauke da ban haushi, don wannan in ka ji su sai dai ranka ya ɓaci, maimakon ranka ne kawai zai ɓaci, maimakon ka ji ranka ya haske, amma sai dai ka ji ranka ya ɓaci saboda yadda take faɗin waɗannan maganganun babu duba kuma babu tattauna su. Kawai abin da fito bakinta furzar da shi take faɗa. Ta ce ai idan iskanci ne ba ita ce faruwa ba kuma ba ita ce dinau ba, dubinta ba kanta aka fara ba kuma ba kanta za a daina ba. Kawo ka duk mutumin da yake wayannan maganganun, kai ka san babu alamun tuba a tattare da shi. Har iya abu iya cewa ba kansa aka fara ba kuma ba a kansa za a daina ba. Sadiya ta yi tsokaci mai zafi akan Fatima Makamashi bisa yadda ta ce tana shiga mata rayuwarta katsam. Ta ce wannan ba shine farko ba kuma ba shine ƙarshe ba, bisa yadda take abubuwa, take duk abin da za ta kafe ko duk abin da za ta buga ta sa shi a system, to fa sai Fatima Makamashi ta ɗauki bidiyon ta watsa shi duniya. Hakan ne isa ta ce babu ita babu ita, kuma kowa ya harkar gabansa kuma kowa ya tsarinsa.